Amma a yanda nake ganin kake gaya mun tafiyar da al'amuran naku, gaskiya sai na ga ribar gaskiya kaɗan ce ake sa.
A'a, sai ka shiga harkar zaka. Alhaji, sai ka shiga.
Saboda Okay.
Alamar akwai natija sosai.
Saboda gaskiya mu ka san yan kwangila, saboda na sa kamar miliyan 700 da za ka iya sa miliyan 700 kuma kai times ɗin ta ka samu. Amma ku na ku kaga mutum sai a ce ya kawo miliyan 100, amma abin da zai samu bai miliyan 10 ba haka.
A'a Alhaji, ai sai in ka tsara abun. Alhaji, in aka tsara abun riba na nan sosai.
Na.
Akwai riba, kana ma iya ninka abun riba.
Kai Alhaji Abdul, kar kai mun shigo shigo ba za ka ai ba da
A to in ka lura Alhaji Yakubu shi da ya shiga kasuwa kaga da miliyan 30 ya shiga.
na.
Yanzu ko yana juya kusan miliyan 100 da wani abu. A kasuwan ƙaramin lokaci.
To haka ne, amma gaskiya ne. Eh, ka gane da yake dai kowa da wai ɗin da ya abu, amma kamar yadda nake gama, for instance, idan ka samu kwangila yanzu, kaga akwai wata kwangila haka da na samu na yi apply ɗinta, kuma na sa insha Allah na same ta. So zan baka ƙaramin misali ne haka. Wani gida, wata ma'aikata ce haka aka bani gina, da na same ta ne ta hannun wani minista, wani amini na haka. So da ya bani ita, an bani, zan dan baka wani satar amsa ne tunda kai ma kana gaya min cewar kaza kaza. Kaga da ya bani ita a miliyan 350. So ya bani ita a miliyan 350, amma ni yanzu na gaya maka abin da na kashe sai kai mamaki. Misali, profit ɗin da na samu a kai da gains ɗina, na gaya maka za ka yi mamaki, za ka ga naku is useless gaskiya. Ba wai na ƙin shiga kasuwa ba ne.
Alhaji kenan, kada a haɗa kwangila da harkar kasuwanci. Ai akwai bambanci Alhaji.
Ok, so ka shigo ciki kawai, ba sai na wuce ba. A haba, shigo, haba, insha Allah. Bismillah.
Ina maka kamar misali, kaga shi kasuwanci idan lokacin yayin da ka fara to za a ga riban ne kawai ke shiga.
Na.
Tun da abu ne wanda za a saya a zo a lissafi a ga abin da ya kama, sa'an nan a sa riba a kai.
Na.
Ba kamar kwangila ba ne, ka daina comparing kasuwanci da kwangila. Kasuwanci akwai riba sosai a nan.
Haka ne, kar ka gaji. Insha Allah yau da gobe dai zan ɗanɗana.
A jarraba gaskiya.
Amma dai yanzu dai gaskiya duk da haka dai baka ci abin nan ba.
A jarraba Alhaji, a jarraba.
A matsayinka na abokina zan jarraba insha Allah wata ran, amma dai
A jarraba Alhaji. Alhaji Sadiq yanzu ya yi nisa.
Allah.
Alhaji Sadiq kai irin su Dubai ɗin nan da nan yake zuwa kasuwancin sa, sai dai kawai ya kawo kaya na yaran sa ne kawai ke business a can.
Ah.
Su ne kawai ke ma harkokin shi yana can Dubai.
Gaskiya ne. To insha Allah dai mu ma karamar kalla an ƙara so.
Salamu alaikum. A Haji Muhammad. Allah ya da.
Barka zuwa.
An lafiya.
Lafiya lau wallahi. Bismillah mana.
Alhamdulillah yau.
Bismillah. Insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya lamura. Ya ƙoƙari.
Ya gida? Lafiya Alhaji?
Ya gida.
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya yau?
Alhamdulillah. Karamar kalla, bismillah. To dan jira nan.
To Alhaji.
Kafin mutanen gidan duka mu hallara ko kaga sai a tattara gaba ɗaya. Wa alaikum salam.
Lafiya.
Lafiya lau. Baki zo mana. Ya aka yi ba ku je gurin program ba da nace ku shirya ku tafi? Tunda ba makaranta?
Muna shiryawa.
Ok, to je ka ce wa mutanen gidan su fito, ga mai karɓar haƙƙin shuhada ya zo, su zo kowa ya ba da nashi.
To.
Rike ya.
Ina hajiya? Na. Dama na ce kira baki da kira ku. Braza ne ya zo akan haƙƙin shuhada. Shi ne ce baki da muku magana kowa ya zo ya ba da nashi. Bakir, je ka kira antin.
So ni dai ga nawa.
Na.
Dama wancan watan kai ka ba da.
Na.
To yanzu nan ni zan biya da kaina, ka cire naka. Da ni da autata.
Ok. Na'am, a wancan ai ba sai kin bani ba. Dama dai abin da yasa nake so ku ringa yi kowa individual saboda mutum ya san muhimmancin abu. Shi yasa dama na kira ku, amma ba sai abin nan ba. Amma dai short yanzu za mu lissafa dai mu idan antin ku ta kawo, antin sis ta kawo, sai a haɗa sai ya zama mun bashi an sallame shi. Na yawwa, kin ga na sa an kira ki baga ta can. Eh, akar makallahu ne ya zo mai karɓar haƙƙin shuhada. To shine na ce ki zo Ke da
Alhaji, ni dai gaskiya ba ni da kuɗi a yanzu. Kuma ina da biki gaskiya a gabana yanzu. Kuma this month ne.
Gaskiya sister, ban san me yasa kuke yi. Yanzu ke ba kya jin kunya ki ce baki da kuɗi? Saboda Allah, yanzu ko da sistoci su ji labarin wai an zo karɓar shuhada, kuɗin shuhada nan gidan, ki ringa lura da sister mana. Yar uwarki ga ta nan. Ta zo har ta cire, na maranta mata ne, amma ta ce last month duka na haɗa na biya, amma ta ce yanzu cire da wanda na biya. So yayi, alhamdulillah. Kowa yanzu ya gama biya ke. To kawo kawo naka ko? Yawwa ɗan auta. To yayi. Kun ga yanzu kowa ya biya nashi. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji, wannan kuɗin da kuke ba da haka na menene?
Na wani haƙƙi ne da muke bayarwa, amma dai ga ahalin abin nan zai ma bayani.
Ai kamar yadda Alhaji ya yi tambaya. Alhaji, kana ji na? Shi wannan haƙƙin wani haƙƙi ne na marayun da ake bari a ita wannan harkar da su Sayyid Zakzaki Hafizahullah suke jagoranta. Saboda ka san tsawon lokaci ana kashe mana 'yan uwa ɗaya bayan ɗaya. To yaran da suke bari ka ga yanzu sun zama dole wa zai ɗauki takallafin su? Mu za mu ɗauki takallafin su. To a kan wayannan yaran su ne muke amsa wannan haƙƙin. Kowanne makaranta ne, yanayin rayuwa ne, lokacin aure ne, duka a cikin wannan tallafin da ake badawa shi ake ba da. Shi yasa tun a lokacin su sai Hafizahullah suka assasa wannan ma'assasar ta biyan haƙƙin 'ya'yan shahidai. In ka duba misali kamar gwamnati ba za ta kashe muku mutane ba kuma ta zo ta ɗauki takallafin yaransu. Yawwa. Sannan kuma idan ka diba a hadisi bayan halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ku tausayawa maraya. Cikin tausayawa da za a yi maraya duk bai kai ga ɗawainiyar rayuwarsa ba har ya ga kanshi shi ma ya kai lokacin wani takallafi ya kai girma zai iya ɗauka wasu abubuwa na rayuwar shi. Kaga akwai yara ƙanana wanda ba su girma ba, kuma a wannan ne ake samu duka ana ɗan su ɗan karatunsu da sauran abubuwan da suke zo musu. Har zuwa shi ita ma'asasa ɗin ba ta dogara ga sai ɗan harkan ba ne, ko ba kana harkan ba, ko kai ba kana wajen harkan ne, ko ba ma musulmi ba ne, kai kirista ne, kana iya taimakawa. Kuma in ka taimaka, taimakon da za ka yi ma wannan marayun, kai ma za ka iya kasancewa samun taimakon Ubangijinka a ranar da kake neman taimako. Kaga a rayuwa dai ta duniya da ta lahira akwai yanayin neman taimakon da ake a kowane lokaci, kuma Allah a shirye yake idan muka yi abin da ya ce mu yi, shi ma ya tausaya mana a wuraren da muka samu matsaloli.
Yanzu kana nufin ni ma zan iya biya?
Ƙwarai kuwa, in ka ba da kuma Allah zai tallafa maka ya saka maka da alkhairi.
Yanzu ana irin wannan shine baka yi min bayani ba tun da wuri.
To haka ne, sai dai kai min uzuri. Ka san wani abun sai sanadi ya zo sai kuma ka ga ya kamata a ce kai to. Kuma in dalili bai zo ba sai ka kuma abun bai baka yi shi ba. Amma idan dalili ya zo bi ma'ana sai ka ga cikin sauƙi mutum ya fahimta.
Gaskiya wannan gara ba san ba zan ba da ita ba.
Na yana da kyau gaskiya, yana da kyau. To kowa ya insha Allah sai an nuna. Yawa daga nan kika fitowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ina so zan yi magana ne dangane da biyan haƙƙin shahada. Idan muka duba su shahidai mutane ne waɗanda suka bayar da rayuwarsu da komai nasu don ganin addinin Allah ya ci gaba kuma ya tabbata. In muka duba shahidai, kowane shahidi za ka ji an ce ai shi yana biyan haƙƙin shahada sosai, yana biya ma 'ya'yan shi, matan shi, iyayen shi. Wani ma za ka ga iyayen shi sun rasu, amma kuma yana biya musu haƙƙin shahada. To idan muka duba wannan, su sun yi shahada ne domin suna biyan haƙƙin shahada kuma sun sadaukar da komai nasu ga addinin Allah. Ya kamata a ce mun himmatu wajen kyautata ma 'ya'yansu Don wajen kyautata ma 'ya'yansu, idan muka biya haƙƙin shuhada, da shi ne 'ya'yan nasu, da shi ne za mu kyautata ma 'ya'yan nasu. Domin da kuɗin da muka bayar na haƙƙin shuhada, da shi ne za a ɗauke duk, za a dinga yi musu dukkanin wani nauyi nasu wanda shi a da baban nasu yake yi wanda ya shahada. To amma sai aka san haka. Yanzu shahidai suna ƙaruwa, sun nunnunku fiye da da, amma biyan kuɗin ya yi ƙasa sosai. Maimakon a ce yanzu ne muka dage muka jajirce muna ba da haƙƙin shahada sosai sosai, to sai ya zama abin ya yi ƙasa. Ba a jajircewa ana bayar da haƙƙin shahada. Wannan ƙalubale ne gare mu, domin in muka duba aikin da suka yi shine ya kai su ga yin shahadar nan. Kuma da mu da ku da su da kowa da kowa, burinmu shine mu ga mun yi shahadar nan. To kenan in dai har za mu yi shahada, ya kamata in dai muna so mu shahada, ya kamata a ce mun dage don ganin su waɗancan waɗanda suka shahadar shahidan muna ba da haƙƙinsu domin a ɗauke nauyin da yake a kan 'ya'yansu.